Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yau yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, muna nan dai muna tattaunawa akan abin da ya shafi wato alaƙa take tsakanin mai aikata istimna'i da kuma wato aljani wanda yake auren namiji, ko kuma aljanar da take auren aljanin da yake auren wato mace, da kuma wato aljanar take auren namiji na jinsin maza ko kuma jinsin mata. A wannan mako mai albarka, da izinin Allah maɗaukakin sarki, za magana akan wato ilmai da suke iya farraƙewa wato abin da ya shafi adatu sirriya, wato masturbation, da kuma wato jinnil ashik, wato ma'alumatu an jinnil ashik wa adatu sirriya. Wato wasu ilmai ne suke masu ɗimbin yawa, su ma dai gaskiya sai dai mu takaita, da suke da alaƙa tsakanin mai aikata istimna'i da kuma jinnil ashik. Za mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya. Na farko, wato na ɗaya, tartabitu adatu sirriya irtibaɗin wathiqan bi shu'ura bi aradil masu shayatin. Wato mai aikata istimna'i yana da wasu abubuwa da suke ɗamfare, wato ɗamfaruwar mai ƙarfi wajen jin wasu alamomi da suke nuna cewa wannan bawan Allah ya riga ya haɗu da aljani kuma ya shafe shi, ya shiga jikinsa. Aw ma yu'rafu bil jinn al kuma akan iya ce da shi ya haɗu da jinn al, bi ma'ana aljanin da ya aure shi idan mace ce ya aure ta, idan kuma namiji ne wato aljanin ta aure shi. Idza an anna jami'i ma yumarisuna hadhihi al'adatu sirriya qabiha, lalle duk mutanen da suke aikata wannan wato masturbation, mummunan abu, bi shakal yomi, ko da yaushe, yu'anuna min aradin mutashabiha, zaga suna yin kuka da cewa akwai abubuwan da suke damun su, suke bujuro musu, kama da abubuwan da suke shafan mutumin da ya zamanto cewa shi ba aikata istimna'i, Allah ya jarbe shi da wannan aljani wanda yake jin al'ashik ko kuma aljani ma. Tadullu ala anna aljin al'ashik, lalle wannan aljani da ake cewa jin al'ashik yana nuna cewa wannan aljanin qad tagalgala fihim, lalle ya riga ya shiga kuma ya samu nasara abin da yake buƙata. Sai na biyu, yash'uru shakhsu mumarasat al'adatu sirriya, za a ko da yaushe mutum yana jin shi ya je ya aikata wannan istimna'i, shi wannan jinin ashik yana tunzura shi, yana ingiza shi je ya aikata wannan istimna'i. Wallazi tumakkinu jin al'ashik, wanda shi wannan jin al'ashik yana samun dama ne min innahu muqtabun tul waqti, yana samun damar zama da shi tsawon lokaci. Wa an yash'ur bi dayyiqul kabir, kuma yana sanya masa kunci mai yawa mai girma, wanda in ba ya je aikata wannan istimna'in baya jin daɗi. Wa yana gaba bil bu'di an aqarinihi, kuma yana kwadaitar da shi yayi nesa da abokanansa wanda za su ma bashi shawara ta gari, ko ta yi nesa da ƙawayenta wanda za su bata shawara ta gari. Wa asdiqai, da abokanansa, kama annahu yabta'idu an fi'li ta'ati, kamar yadda zai nesanta shi da cewa ka daina aikata duk wasu abubuwa da zai zamanto cewa Allah subhanahu ta'ala da annabinsa ya umarci ka kai, ka nesanta kanka da wa'annan abubuwan. Misal qira'atul Qur'an al-Karim, zai hana shi karatun wanda ya ɗauko Qur'ani ya ji bacci ko ya ji baya son karanta Qur'ani ko ba ta son karanta Qur'ani. Wasalatu ko sallah, da ya ji an kira sallah za ga ya kauce ya bar gun.
Ya ce yana da uzuri, abokanansa da sun ce kai gashi an kira sallah, me zaka je ka? Wallahi ina zuwa ko ban da tsarki da dai sauran abubuwa. Ka bari kawai ka haɗa azahar da la'asar. A haka haka har ya sa ma ya daina ma sallan ma ga baki ɗaya. Haka ita ma mace. Wa ya tamassaku bi fi'il muharrama, ga ya sa shi yana riko da duk abin da ya zamanto wato abin da ya zamanto haramun ne, ga yana ƙoƙarin ya aikata. Duk inda ake wani kaɗe kaɗe yana can, duk inda ake wani abu na alfasha yana can ko tana can. Allah ya kiyaye. Sai na uku, yulahiz haula al ashkhas, idan muka duba wa'annan mutanen da suka tsinci kansu saboda aikata wannan istimna'in, sun tsinci kansu wato aljinn al-ashiq ya riga ya shiga cikin jikinsu, alladhina dakhala jinn al-ashiq ilaihim, wanda wato jinn al-ashiq ya shiga jikinsu, fi lahazatin shahawata asna'u mumarasati mal'arata sirriya, a wani ɗan ƙanƙanin lokaci yayin da sha'awar ta motsa lokacin da suke aikata wannan istimna'i, lokacin shi kuma aljin zai samu damar shiga wannan jikin nasu. Bi annahum la yastati'una takhalla an marasati hadhihi al'adati abadan, shine ba za su taɓa iya daina aikata wannan istimna'i har abada in ba sun yi ƙoƙari sun bi irin waɗannan bayanan da ake ba, kuma suna tambayan malamai, kuma suna neman magani, domin babu abin da baya da magani, kuma babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Wa bi annahum, cewa su wannan waɗanda Allah ya jarbe su wannan, asbahu mudamminina alaiha, za sun waye gari sun durmaya suna aikata wannan istimna'in sun kasa denawa. Sai na huɗu, ya'udu sababu irtibat al'adati sirriya, wato dalilin yana dawowa ne, dalilin dai kawai wannan aikata istimna'in ne, irtibadan wathiqan bil jinn al-ashiq, wato sun kulla wata dangantaka tsakanin su da wato wannan jinn al-ashiq. Huwa anna jinn al-ashiq, cewa shi wannan aljani wanda ake cewa jinn al-ashiq, ashiki wato namiji da ashika mace, macen aljani da take shiga jikin namiji, shi kuma ashik da yake shiga jikin mace, wato yara auratu shakhsi mumarasa sa'adatu sirriya, yana ganin al'auran namiji ko mace wanda suke aikata wannan istimna'i, fa ya ajabu bihi, sai mamaki, wa yatalassaqu bihi, ya dinga ƙoƙarin ƙarfafa masu gwiwa, wa yusbihu mutalabbisan lahu, sai a waye gari yana sanya suna aikata wannan istimna'i. Lizalika tu'tabar al'adatu sirriya, da haka muke ganin cewa shi wannan masturbation din mudakhalan, wato ya shigi mutum ne, mahama min madakhil dukhul jinni ila insani, ta yadda wato aljanni yake shiga jikin ɗan adam, wa isabatihi bil masi, sai ya samu damar shiga jikinsa. Kun san ƙofar gashin mutum ma aljani zai iya shiga jikinta, saboda abu ne baiwa ce Allah ya riga ya masa, kamar yadda ya mana baiwa su ma ya masu baiwa. Na'am. Sai na biyar, min alamat, yana daga alamomin da ake gane mutum ya haɗu da wannan musiba, dalailin wadala'il, da dalilai, allati tashiru ila isabati shakhsi bi masjid jinn al-ashiq, wato da suke nuni zuwa cewa wannan mutum ya riga ya haɗu da wannan jinn al-ashiq, wato aljani wanda yake auren mace, ko mace aljan take auren namijin mutum ya shiga jikinsa. Huwa kasratun ragabati, yawan sha'awar min marsati ya arta siriya, wato yana sha'awar ya je ya aikata wannan istimna'i aksar min al-awqati, sama yawan lokuta. Wani za ga a rana yayi sau 5, sau 10, sau 8, sau 20 za ga wani yayi, ko da ba zai fitar da maniyi ba. Na'am. Bihaythu la yastati'u muqawamata hadhihi ragaba abadan, ta yadda baya da ikon iya tsaida wannan sha'awar tasa, kwaɗayin nasa har abada. Li'anna al-jinn al-ashiq, domin shi wannan aljani ashiqin yudfa'uhu, yana bashi wata kariya ne, li hadha, da wannan, kai yastamta'a bi ru'yati man yumarisa, domin ya ji daɗin ganin wannan al'aurar tasa ko ganin wannan farjin nasa da yake yin wasa da shi. Allah kiyaye. Sai na shida, yan uwa masu albarka, yajibu akhazin bil ma hiya asbabu wal iksar min zikrillah subhanahu wataala. Ya zama wajibi mutum ya yi riko da abin da zai kasance dalilai ne da kuma yawa-yawan ambaton Allah maɗaukakin sarki, wa mahawalatu intihai, yi ƙoƙarin ya ga ya daina wannan aikata istimna'i, wa takhallus min hadhihi al'ada, ya kuma tsarkake kansa, ya tsame kansa daga aikata wannan istimna'i, wa ishgali bil ashiya'il mufida, ya shagaltar da kansa da abubuwan da za su amfane shi duniya lahira, qadar imkani, gurgudun iyawarsa. Kama yajibu kashfil aurati fi kulli waqt, kamar yadda ya zama wajibi yi ƙoƙari ya hana kansa Ko ta hana kanta wajen yaye al'aurata, wato wajen aikata wannan istimna'i. Yau sai na bakwai, ya ƙula Rasulu alaihi salatu wassalam, manzo alaihi salatu wassalam yana cewa: iza dakhala rajulu baitahu, idan mutum ya shiga gidansa, me zai ce? Fa zakarallah inda dukhulihi, ya ambaci Allah yayin da ya shiga gidansa, wa inda ta'amihi, yayin da kuma zai ci abinci ya ambaci Allah. Qala shaytan, shaytan da kansa zai ce: la mubitu lakum wala asha, ba za mu kwana da ku ba, za mu ci abincin ku ba. Wa iza dakhala, yayin da ya shiga, falam yazkurullaha, bai ambaci sunan Allah ba, inda dukuli, yayin da ya shiga, qala shaytan, sai shaytan ya ce: adraktumul mubit, yau na riski kwana tare da ku. Wa iza lam yazkurullaha inda ta'amihi, yayin da kun bai ambaci Allah ba yayin da zai ci abincinsa, qala, sai shi ya ce: adraktumul mubit wal isha, na riske ku yau za mu kwana da ku kuma za mu ci abincin ku. Sai na takwas, ‘yan uwa masu albarka, yajibu sutur al'aurati. Abu ne mai haɗari wannan, ina jan hankalin mu baki ɗaya, ya zama tilas mu suturci al'auran mu, namiji ko mace, fi kulli lokaci, a kowane lokaci, wahina, a duk inda mutum yake. La'annal munji wahid min aljinni ashik, domin hanya ce ƙwaya ɗaya wadda mutum zai iya kiyaye kansa, rashin kiyayewa shine zai iya haɗa shi da aljani wanda yake ashiki, huwa sutura aurata, shine mutum ya kiyaye ya suturci al'aurarsa. Wa zakara Allah subhanahu wa ta'ala da'iman abada, mu ko da yaushe riƙa ambaton Allah a duk inda yake. Yawa masu albarka, wannan shine dai a taƙaice akan abin da ya shafi, wato abin da ya shafi a ilmai ko ma'alumat akan alaƙar take tsakanin aljani da kuma ajinul ashik da kuma wato mutumin da yake aikata wato istimna'i, wato masturbation. Kadai a manta, inda ana biyu, insha Allah za mu ci gaba da zaƙulo muku abubuwan da aljani wato yake jefawa mai aikata istimna'i. Inda mutum bai daina ba, insha Allahu zai iya haɗuwa da wannan abu. Muna roƙo Allah, ba haka muke so ba, muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya kare mu, ya sa su gane matasan maza da mata su daina wannan abu. Wannan abu yana da mummunan abu ne. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu, ya kare matasan maza da mata. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.